Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci mai kala-kala yanzu fa ta ajiye missile. Ta gama da missile yanzu yanzu nan. Ƙarfe 8 na safe agogon Middle East gabaki ɗaya an bar missile. Daga ƙarfe 12 dare abin da ya zo ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4 nan fa gaba ɗaya missile ne yake aiki a ƙasar mamaya. To yanzu an ce missile ya je ya huta, Shahid ne yake aiki. Yanzu Shahid ne ya fara aiki. Suna kallon shi da ranar Allah. Da safiyar Allah suna kallon shi, babu yadda za a yi su tare shi. Gashi nan yana cakar benayen su yana shiga. Tel Aviv fa ba maganarta. Haifa ba maganarta. Wasu yankuna a Jerusalem ba maganar su a yanzu haka. A Jamhuriyar Musulunci mai kala kala, mun gode Allah da Allah ya sa taɓo ki aka yi ba ke kika taɓa ba. Duk abin da kika yi daidai ne. Wallahi ba ma da na sani, kuma ba za mu yi addu'a Allah ya tsayar ba. A tashi duniyar ma uban kowa ya mutu ɗan karan nan da wani bakin cikin ba gwara mutuwar ba. Da dai mu zauna kafirai da munafukan musulmai suna leading ɗin duniya, na rantse da girman Allah gwara uban kowa ma ya koma. Eh, a yi ta ta ƙare kawai. To an ajiye missile yanzu ba maganar missile ake ba, maganar Shahid ake yi. Yanzu Shahid ne yake aiki, kuma sun san illar Shahid, wato ɗan ƙaramin makami ne, duk tsiyar makaminka bai isa ya tare shi ba, kuma a hankali yake tafiya, babu yadda za ka iya kare shi. A ci gaba da addu'a, ana nasara. Bayan an yi nasara kuma a yi addu'a kuma a sha shayi. Kar ku manta da shan shayi. Wato jama'a, al'amarin fa ƙara girma yake. Duk bayan 'yan daƙiƙu ko kuma ce bayan awanni, al'amarin ƙara faɗaɗa yake yi kuma ƙara girma yake. Wai jama'a, kuna labarin cewa ƙasar China ta cika jirgi da sojoji, jirgin yaƙi da sojoji, jirage ƙwaya 16, kuma ta turo su Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka? Wa'annan jirage dai jirage ne masu ɗaukan ɗaruruwan sojoji, kuma ba jirgi ɗaya ba, jirgi 16, banda kayan faɗa, banda jiragen yaƙi, wanda wa'annan sojojin za a zo a ajiye su a bakin bododin da aka tabbatar da cewa su ƙasar American tana so ta yi amfani da su ta kutso sojojinta domin fafatawa da Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka. Ƙasar China dai a yanzu ita kaɗai ce aka ganta wanda ta ba da ta shiga faɗan gabaki ɗaya, wato ta miƙa faɗan gabaki ɗaya, kuma idan akwai yiwuwar ƙari da kuma neman taimako, ƙasar China ta fito ta tabbatar da cewa za ta tsayawa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Wannan jirgin da kuke gani dai jirage ne na sojoji, kuma sojoji ne yake iba ba na wasa ba, kuma ba ƙananan sojoji ba, wato har ƙwaya 16, banda jiragen yaƙi, wato irin su fighter jet da waye da waye, banda su, banda ƙananan makamai, banda kuma taimako, banda kuma wasu abubuwa da suke tafiya. To a yanzu dai haka ƙasar China ta cika wa'annan jirage, wanda har yanzu ba a tabbatar da iya adadin sojojin da suke cikin wannan jiragen ba, wanda ta kawo su za a zo ajiye su a bakin bodan Afghanistan da bakin bodar Pakistan da bakin bodar Azerbaijan da sauran bakin bododin da suke ake ganin cewa barazana ne ga Jamhuriyar Musulunci. Duk da Jamhuriyar Musulunci tana ƙoƙarin kare kanta kuma take samun nasara, to fa a yanzu ƙasar China ta shigo da ƙarfinta da kuma yunƙurin tsayawa Jamhuriyar Musulunci wajen kar ƙasar America ta kai ta samu nasara a kanta. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a fa, yanzu ne aka fara fa, ba maganar sauƙi kuma ba maganar dakatawa. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa babu sulhu kuma ba za ta dakata ba, kuma duk abin da ƙasar America take ganin za ta yi, a shirye take ta karɓe shi kuma ta yi. To dai a yanzu ga ƙasar China, kuma muna jira mu ga ƙasar Rasha. A ci gaba da addu'a ana.
Menene kuma dalilin da ya sa ƙasashe irin su Saudi Arabia, irin su Kuwait, irin su Amman, irin su Jordan, irin su abin nan Haɗaɗɗiyar Tarayyar Daular Larabawa ba sa goyon bayan Iran? Matsala ce guda ɗaya, matsalar bambancin aƙida. Wannan matsalar bambancin aƙidan ta daɗe tana cutar da duniyar musulmai, domin ta hana samar da haɗin kan musulmai. Shi yasa Saudi Arabia za ta goyi bayan Amerika ta taimaka wa Isra'ila, ko ta goyi bayan Isra'ila a kan a ci zarafin wata ƙasa kamar Iran, saboda wannan bambanci. To a nan abin da nake so in fitar, natijar da nake so, sakamakon da nake so in fitar shine wajibi ne akan musulman duniya a wannan halin da ake ciki su fito su yi ta addu'a cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo ƙarshen wannan matsaloli, sannan ya taimakawa waɗanda ake zalunta su samu mafita, sannan ya haɗa kan al'umma musulma wajen fahimtar yaya za a yi duniyan nan ta zauna lafiya, musamman Gabas ta Tsakiya ta zauna lafiya.
Wanda ba zai yiwu ba idan wani ɓangare na Gabas ta Tsakiya yana goyon bayan muradun Isra'ila da Amerika. Menene muradin Isra'ila da Amerika a wannan Gabas ta Tsakiya? Na farko dai ya kamata mu sani cewa bayan muradin Isra'ila na kafa wannan ƙasa da na yi magana a baya, Greater Israel Land, akwai kuma matsala ta tattalin arziki wanda shi ya fi damun ƙasar Amerika. Matsalar tattalin arziki, ku gane cewa wato Gabas ta Tsakiya tana da mai, deposit na mai da iskar gas da yawan gaske, banda irin su uranium da sauransu, banda gold da sauransu. Wannan shine dalilin da ya sa ake so a mamaye wannan yankin saboda wannan dukiya. Sannan idan ka dawo ka duba abin da yake faruwa a yanzu, za a gane cewa maganar ana yi ne akan Iran za ta mallaki makamin ƙara dangi, don suna inganta uranium. Amma sun ce su shirin su na uranium shiri ne na zaman lafiya. Amma da haka su Amerika ba su amince da haka ba, sun ce sai an yi kwakwa, an yi kaza da kaza. To matsalar ita ce, idan har wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya, hana wata ƙasa ta mallaka ba adalci ba ne. Wato maganganun suna da yawa, dalilan da yasa ake samun tashin tashinan suna da yawa. Da haka mu me za mu yi? Na farko, mu haɗa kanmu a matsayinmu na al'umma musulma, mu yi ƙoƙari mai ta addu'a Allah ya kawo dalilin da za a zauna lafiya a yankinmu da kuma duniya baki ɗaya. Domin idan ka ɗauki abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, to ai irinsa ne, kwatankwacinsa ne yake faruwa a arewacin Najeriya, ko kuma wanda ma ya fi shi muni shi yake faruwa a arewacin Najeriya. Ana ta kashe mutane, mutanen nan waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba wani dalili, kawai sai dan ana so a kashe su. Kaga ashe idan muka ɗau hankalinmu kawai muka sanya shi a Gabas ta Tsakiya, ba mu wa wa'annan na arewacin Najeriya adalci ba. A taƙaice abin da nake cewa shine mu yi addu'a wannan abu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen shi cikin alheri. Sannan kuma waɗanda suka yi shahada, Allah ya karɓi shahadarsu. Su kuma waɗanda suke yin zalunci, Allah ya kame hannunsu daga zaluncin da suke yi. Waɗanda ake zalunta, Allah ya ba su mafita. Na ji daɗi da na ga da yawa daga cikin malaman Ahlus Sunna sun yi nuna alhini, saɓanin a baya wanda za a dinga nuna bambancin aƙida da sauransu. Mu gane faɗan nan namu ne gaba ɗaya. Duk wani mai son a yi adalci, to yana so a daina kashe mutane ba gaira ba dalili, a daina hura wutar yaƙi a duniya, a yi ƙoƙari a kawo zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Saboda haka dududu Isra'ila shekarar ta nawa? Shekarar ta nawa za ta yi ne ta gama? Allah zai kawo ƙarshen ta. Muna so, muna jin daɗi, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah ka nuna mana mu gani mu ji daɗi. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan daula azzalima da ita daular da take goyon bayan ta, America. Gashi nan sun fara wani kaidin, ko sun fara wani kaidin yanda suka yi ma sauran ƙasashen musulmi, Iraki da Syria da Libya da Yaman da Sudan, yanzu sun dimfari Iran za su. To ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wannan shine kisa na biyu, domin da aka ce ma Fir'auna, Da masu dubansa suka ce masa akwai wani yaro da za a haife shi daga Bani Isra'il, a hannunsa mulkin ka zai tafi. Sai ce to duk namiji da aka haifa a kashe shi, amma mata a ƙyale su. Haka ya fara yi tukuna. Abinda inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wannan shi na farko da yayi. Na biyun kuma shine bayan Annabi Musa ya zo, ya ce to kuma a je a ci gaba da wannan, bayan ya san cewa gashi ya zo din. Shi yasa Bani Isra'il suka ce qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. An yi mana azaba kafin ka zo mana da kuma bayan ka zo mana. To wannan shine da suka zo suna yi, to Allah sai ya faɗi wannan, ya faɗi wannan jumla, ya ce wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidin kafirai bai zamanto ba a cikin komai face a cikin bata, ba za su cimma manufarsu ba. Duk kaidin da kafirai suke ba za su cimma manufarsu ba. Wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi ne, kaidin kafirai watsatse ne. Kaidin kafirai watsatse ne, in ji Allah. Saboda haka mu kyautata zato ga Allah, mu tsaya tare da Allah, mu kyala Allah ya yaƙin, za mu ga abin da Allah zai yi. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Gashi nan sun fara wani kaidin ko? Sun fara wani kaidin yanda suka yi ma sauran ƙasashen musulmi, Iraki da Syria da Libya da Yaman da Sudan, yanzu sun dimfari Iran za su yi. To wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wato kada mu yi, kada mu kada duniyar musulmi fa sai da ake shekara 200 ƙasashen musulmi suna faɗuwa ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. Generation nawa, kusan uku, ba san komai ba sai bala'i ga duniyar musulunci. Sai gashi Allah ya zo ya kawo ƙarshen abin. Daular Mughal ɗin da suka zo suka yi wannan abin, su kansu suka zamanto musulmi, suka shigo cikin addinin musulunci. Saboda haka dududu Isra'ila shekarar ta nawa? Shekarar ta nawa za ta yi ne ta gama? Allah zai kawo ƙarshen ta. Muna so, muna jin daɗi, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah ka nuna mana mu gani mu ji daɗi. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan daula azzalima da ita daular da take goyon bayan ta America. Kuma wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa ma kaidul kafirina illa kuma ajiya kamar yadda kuka sani, America da Isra'ila sun kai hari ƙasar Iran. Sun yi kashe-kashe, sun kashe har jagoran ƙasar. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare musulunci da musulmi. Kuma Allah ya bada nasara ga musulunci da musulmi. Irin ɓarnar da suka shirya ba Iran suka fuskanta kaɗai ba, sun fuskanci gabaki ɗaya ƙasashen musulmi da ke cikin Gabas ta Tsakiya da kuma sauran ƙasashen musulmi. Harinsu bayan Iran shine Pakistan, sannan Turkiya. Harinsu sai sun ruguza ƙarfin da musulmi suke da shi, da ƙasashen musulmi suke da shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya fi su. Tsananta addu'a a cikin wannan wata mai albarka kan Allah Maɗaukakin sarki ya tsare musulunci da musulmi. Allah ya kare ƙasashen musulmi. Allah ya ba mu musulunci da musulmi nasara. Allahumma ansur al-islam wa ahlahu ya rabbal alamin. اللهم احفظ الإسلام وأهله يا رب العالمين. اللهم كف عن المسلمين بأس الذين كفروا، أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وألق الرعب في قلوبهم وخالف بين كلمتهم واجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. اللهم انصر عبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم أيد بالحق عبادك المؤمنين في كل مكان الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم انصرهم بنصرك يا قوي يا عزيز. اللهم احفظ بلادنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك.
اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.